الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
نعم.
A kama kan Qur'anin dai.
فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا. إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين.
Alhamdulillah, muna cikin bayani akan inda Allah subhanahu wata'ala yake ba mu bayanin yadda shi Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya aka samu haihuwarsa da kuma lamarin da ya faru da mahaifiyarsa ɗin lokacin da ta haife shi. An haife cikin wani yanayi wanda dama an kururuta cewa za a samu wani wanda shi Fir'auna yake ganin barazana gare shi, ma'ana dalilin tafiyar mulkinsa kan wanda mafarki da ya yi, shi ne ya ci gaba da yanka jarirai. To da yana ci gaba da yanka jariran nan cikin Ƙibɗawa, cikin Bani Isra'ila, sai ƙibɗawan nan masu yi masa aiki suka ce, to kana ta kashe jarirai, ana kashe su, ana kashe su kullum, kuma mu ba aiki muke ba, su Bani Isra'ila nan suke mana aikace-aikace. Zai kai lokacin da lattijansu su ƙare, ba matasa, ba yaran da za su yi mana aiki. To kuma in an kashe su da an yanke su, to ya kenan za a samu nan gaba wanda za su riƙa aikace? Kai kuma ga aikace aikacen ka da yawa, su kuma kyaudawa ba su aiki, Bani Isra'ila su ne kamar bayan su suke masu aiki, wanda suka taso to suke aikin nan majiya ƙarfi. To sai dakatar da yankan cikin shekara guda, sai a bar yanka, sai shekara guda a yanka. Cikin shekarar da aka ɗaga yankan ciki aka yi Annabi Haruna, amma cikin shekarar da ake yankan ita aka yi Annabi Musa alaihi salam. Kuma duk da haka, duk da wannan rimtsin na yankan, Allah ya kiyaye shi sai da ya zo har gidan shi Annabi Musa, a har da gidan Fir'auna. Annabi Musa Allah ya kawo shi nan kuma aka rene shi nan. Jiya an yi bayani dogo yadda har a ƙorama aka sa shi ruwa, Allah ya gaya ma mahaifiyarsa, in kin ji tsoro gare shi, kina jin tsoron kan wani abu ya samu, fa alqihi fil yammi, ki jefa shi cikin ruwa, ki sa shi cikin ruwa. An ce bayan ta sa shi ruwan kuma, sai shedan ya zo mata ya riƙa yi mata wasu wasi, ke abin da ya sanya kika sa shi ruwa, ai har ma yanzu ai gwamma ma yankan da sawa ruwa, in ma da kika sa shi ruwan kin ga inda yake ko kin ga gawar shi, ai kin ji daɗi. Amma yanzu kin je kin sa shi cikin ruwa, da yanka shi aka yi gaban ki ma hankalin ki ya kwanta, kin ga gawa, amma yanzu kin sa shi ruwa ki san ma inda zai kai ba, shin wani wuri zai fada cikin ruwan ya tafi ina zai mutu ba ki sani ba. Ya sa da yake shi waswasul khannas ne, kullum sai ya sa waswasi duk irin ka ko kai wane ne, inda ba Allah ya kiyaye ka ba, shi ko ina ya gani sai ya canka shi shida ko ina. Kaga Allah mata yake ya zama fa idza hifti alaihi fariqi fil yami, an ce mata wala tahafi wala tahzani inna raduhu ilayki wa ja'iluhu min al, amma sai da ya zo ya sa waswasi, kuma da ya sa waswasin duk irin alƙawarin da aka yi ma sai ka mance, sai ka wannan dai waswasin sai ya tasiri a ciki. Wai an ce Annabi Musa sai da ya sai mai waswasi bayan sun gama magana da Allah sai da ya dan tarabai. To kai yanzu kai a ganin ka wannan magana da ka ji ko ta Allah ce? Ya riƙa yi mai dan wannan dan waswasi. Kai dai kawai ka ji wani maganganu kawai ka ce wai ka ce magana Allah ce. Kai yanzu ya dinga sa mai waswasi. Ya dai gane shi ne ya nemi tsari gare shi. Aka ce aka tabi aka ce Wai yanzu kai Annabi Musa ya magana da Allah har zaka tarbe ka ce zaka ce ai mu ko ina jarabawa wuce, mun ga an dace to fato shikenan. Wai su ko ina sai sun canka, to in sun ga an dace dai su kenan. To saboda haka har mahaifiya Annabi Musa sai da ya dan sa mata wasu wasi, to shine ta shiga cikin damuwa, ta shiga cikin tunani. In ka da shine har dai aka zo a ta ce ma ƴan uwar shi ki bi shi, ka gane ko abi a ga inda wannan abubuwa suka ƙare. To shine da aka zo aka cince shi, ruwa ya kai shi gidan Fir'auna. Sai gashi ana zaune dama ana saurare, an samu labarai na cewa akwai diyarsa tana ba ta lafiya, in aka samu wani abu Allah ya kawo shi cikin ruwa, to in aka ebi yawunsa aka ɗan sanya, Allah zai sa aka samu kuma aka samu lafiya. Su masu tsaron Fir'auna da 'yan fada suka ce muna ganin wannan jaririn kila shi ne wanda ake magana. Daga baya dai Allah ya kiyaye shi. Sai ita shugabanmu a Amina radiyallahu Asiya take cewa qurrata ainin li wa laka la taqtuluhu. Ce wannan jariri sanyin ido ne, abin jin daɗin mu ne, tunda Allah ya kawo shi har gida. Kuma wannan jariri ba ka ganin ruwa ya kawo shi, cewa aka yi jaririn da za a haifa a nan garin za a haifa cikin Bani Isra'ila. Shi ko yanzu ƙoraman nan ba a san daga inda ta ɗauko shi ta kawo shi ba, ta dai kama yin dabaru. Kuma dama ita Asiye tana daga cikin wadda shi Fir'auna yake jin magana ta ƙwarai da gaske, ko da take cikin matan shi, to kuma ita ta hannun hajiya shi ce, duk abin da ta faɗa to zai yadda. To shi yasa da ta bi wannan afuwai sai Allah ya sa aka yi mata. Ya ce to shi ke da ce qurrata ainin li walaka, gashi nan sanyin idan mu ne ni da kai. Ya ce a'a, ke dai ki riƙa, ke dai ne daɗin idan wurinki. Manzo Allah sallallahu alaihi ce da ya yadda shi ma ya ce sanyin idan shi ne da ya musulunta. Amma ita da ta ce namu ne ni da kai, ce ana ki dai ne, ni ba ruwana da shi. To sai shi kenan sai zama nata din ne. Ita ga ta yi imani da shi, ta yadda da shi, ta samu alkhairinsa, har ta samu duk wannan daɗin da ake yi da alo-alon da yake da ita, da ta yadda da Annabi Musa, sai gashi ta samu matsala tsakaninta da mijin nata, har shi ya sa ana mata azaba, kamar yadda ya zo cikin Suratul Tahrim a ƙarshen ta can cikin Suratul Tahrim, inda Allah ke gaya mana haka da ƙwarai da gaske. Yanzu qala rabbi bini li innaka baitan fil jannati wa najjini min fir'auna wa amalihi wa najjini min alqawmi zalimin. Ya dinga gana mata azaba saboda ta yarda da Annabi Musa. Ya ta kai yana mata azabai, ita ba ta jin zahin azabai, tana dariya, yake cewa ana hauka ne ma waje abin da ake mata. Amma an ce daga nan da ta ce rabbi ibni li indaka baitan fil jannati, Allah ka gina man daki cikin aljanna. Daga nan inda take ta riƙa ganin wurin da za ta zauna aljanna. To wanda ke ganin inda zai zauna aljanna sai ya hana ta jin zafin azabar da ake mata, ta riƙa dariya saboda abin da ta ga, mahallin da ta ga za ta zauna. To shine sai hankalin shi ya ce ai wannan hauka ne ma ana miki wannan azaba kina. A wani kaulin ma ce aka yi da ranta aka ɗauke ta aka yi daga nan kawai sai ta zarce aljanna, ruhin nata yake aljanna, su dai jikin kawai suke gani. Ita Asiya ta ce qurrata ainin li walaka, sanyin ido ne ni da kai, la taqtuluhu, kada ku kashe shi. Wai a ba ce mai te la taqtuluhu ba, ala taqtuluhu, kada ku kashe shi. Duk babba ne mai girma, ana ba shi girma, ya mai gida ka ku kashe shi da Allah, ka gane ku? Wai jami'i ne na ta'azimi, ka ku? La taqtuluhu, ita ma ta samu ta dan Allah kakka kashe shi, kakka kashe shi mai gida. Sai ta ce mai la taqtuluhu, kada ku kashe shi. A sai an yanfa ana ya kusanta ya mana amfani nan gaba, aw nadakhizahu waladan, ko mu riƙa da. To dan shi ba ita ba ta taba haihuwa da Fir'auna ba, kuma ma da yake akwai wani gata da aka yi mata nan gaba, to sai Allah ya hana ma shi Fir'auna, an ce bai taba taba ta ba, ko da take matar shi bai taba taba ta ba, saboda an yi isti'idadin ta ne ga wani babban shugaba nan gaba. Shine a wani takhizahu walada. Wa kana al-asiyatu, Asiyatu ta zama la talidu, ba ta haihuwa. Fastawhabat Musa min Fir'auna, sai ta nemi kyautar Annabi Musa daga hannun Fir'auna. Fa wahabaha fa.
Ya mutu kai damuwa, kuma in ya girma ya sa ka cikin matsaloli. To haka ɗa yake shi. Inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fa hazaru ko shi ɗa kowane duk kayan ɗa dai kai ta fatan dai, kai ta fatan Allah ya sa zama na kirki, Allah ya sa zama mai amfanin ka. Amma wani ɗan da aka ba mutum, to da ya san abin da za a yi nan gaba, to da mutum ma da sai ce shi da kwa za da shi, shi zama lafiya. Ya kula lama aduwwan hazana. Wannan ba wai sun riƙe ba ne, su sun san zai zama damuwa gare su, zai zama bakin ci gare su. A'a, ƙarshen al'amarin su suna renon shi, amma kuma zai zama damuwa gare su nan gaba. Asbaha fu'adu ummi Musa ko? Haka ne?
وقالت
Wa qalat fir'auna, matar Fir'auna ta ce, ita ce Asiya, wa kai hamma ma awanihi bi qatli, ya yi nihi da shi da dogaransa masu yanka za su kashe shi. Ta ce qurrata aynin li wa laka, sanyin ido ne gare ka ni da kai, la taqtulu, kar ku kashe shi, sai an yamma ana ya kusanta ya amfane mu nan gaba, a wani ta hiza ku walada, ko mu riƙe shi ɗa, dama kai ba ka da ɗa namiji, to sai ka ga shi kenan mun samu ya ce ɗaya gare ta mace ba dawowa, sai suka bi ta. Da yake duk irin baiwa da Allah ya mutum, wani lokaci kuma sai ya rage shi wani abu. Kaga ga mulki, ga shekaru, ga an daɗe cikin dole, amma ba haihuwa, bai taɓa haihuwa ba sai ɗiya mace. Ba dawowa, sai suka biye ma Asiya, suka bar wannan yaro shi ne Annabi Musa. Wa la yashuruna, su ba su sani ba da ake wata amrin da alƙarshen al'amarin su ma a tare da shi. Wa asbaha fu'adu ummi Musa.
وأصبح فؤاد أم موسى فارغا إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين.
Da ya ce a sai an yanfa ana aw nattakhizahu walada, wannan ɗan na lura nan gaba zai mana amfani, kuma za mu riƙe shi ɗa. To ga ta ita ya mata amfanin, tunda ta musulunta ta bi shi har ta zama aljanna da nassin Qur'ani. Idh qala rabbi ibni li indaka baytan fil jannati wa najjini min fir'auna wa mala'ihi wa najjini min al-qawmi zalimin. Kuma sai Maulana Shaykhul Islam a daidai wannan ayi ke cewa, ya ce Asiya ta yi firasa, abin da ke firasa daga wasu alamu wurin abu, to sai ka ce wannan abu ina ganin akwai alheri cikin shi, shine firasa. Akwai masu firasa ƙwarai, wani da ya ga abu to sai gane cewa nan gaba zai amfane shi. Ya ce masu mafi gaskiyar mutane wajen firasa a wasu huɗu ne. Ya ce a lokacin da aka zo da Annabi Yusuf, aka zo da shi a gida, wannan waziri ya saye shi daga hannun yan uwan shi waɗanda suka zo suka saida shi. Wa qala allazi ishtarahu min Misr limra'atihi akrimi masawahu a sai an yanfa ana aw nattakhizahu walada. Shi ma ka ya ce wannan yaron ki girmama shi, ki girmama masaukin shi, tana yi waya mana amfani ko ma riƙe shi kamar ɗa. Kaga ya firasa. To sai ku ga Annabi Yusuf ya yi amfani, ba ma su kaɗai amfana ba, ya amfani duniya duka baki ɗaya. To kaga ya yi firasa kenan. Sai Asiya ita ma ta faɗa ta ce a sai an yanfa ana wani takhizahu walada. Ya ce sai na Abubakar radiyallahu anhu lokacin da ya ga alaman zai yi wafati shi, sai da Abubakar sai ya wasiya ga mutane, ya ce in ya rasu su yi Umar mubaya, saboda yana ganin Umar zai yi adalci kuma zai kyautata, zai kamanta ya yi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ka gane ko. To shine in ko aka kira shi, ya yi mai alkawari, ya ce mutane su mashi mubaya. To sai ne sai ya ce amma in kai alheri shi na zata, ba wai sharri na zata ba, alheri na zata, shi zan ce a zaɓe ka. In ko kai akasin haka, fa sai alamul ladina zalamu ayyaman qalbin yanqalibuna. Yace kai zalunci ba ruwana, amma dai alheri shi na zata. To shi Umar din kuma da shi kuma shi ma ga alamar rasuwa, aka yi mai shawara, aka ce kai ma mana kamar da kuka da sa ka, kai ma ka hutar da mu mana, ka samu wani ka sanya. Ya ce a'a, wallahi la atahammalu ha hayyan wa mayyit. Yace ni ban ɗauka wannan nauyin ina da rai kuma ɗauka ina bayan na mutu. In na sa wani, duk abin da ya yi za a tambaya a ce ni na sa shi ko. Yan siyasa mu sai a ɗaure mutum gindi, dole sai an zo an sa shi. Da su ma sun riƙa yin haka suka sai sun gama kuskuren, sun gama abin da suka aikata, su ƙyale mutane su zaɓi wanda suka dama ko, amma sai su kama su ce dole sai sun sa wani. To ashe kaga Umar ya mana bayani, in mutum ya sa wani to duk abin da ya kai ka sanya shi. To saboda haka ya kamata wanda duk aka sa Ku riƙa adalci kuma da shi Umar ɗin yayi, alhamdulillah, Umar ya adalci. Ba taɓa samu har yanzu saba misali ake da shi kan adalci da ya cikin duniya. Da sanda aka ce ka kawo adalin mutum ko mutumin kirki wanda ya adalci a cikin mulkin sa, to da ka tashi baka ke sai ka kawo wata kissa ko wani bayani na Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Saboda haka dirasa ce suka yi, kuma shi da ce ga dirasa ta su ta yi daidai. Annabi Musa ya yi amfani al'umma, Annabi Yusuf ya amfani al'umma, Sayyidina Umar ya amfani al'umma. Insha Allah. Wa asbaha fu'adu ummu Musa fariga, mahaifiyar Annabi Musa ta waye gari ta zan fariga, tana mai kakaɓaɓɓar zuciya, zuciya ta ba komai sai tunanin Annabi Musa. Lama alimat, yayin da ta san ta sani, yayin da ta yi sani bi intiqadi, an ce an cince shi, sai aka ce ai dan nan naki kasa, ta ji labari ya kamata ga wani yaro can an cinta gidan Fir'auna, ana ta fama da shi, an rasa wanda zai bashi nono. Ka gane ko? Ita kuma hankalin ta ya tashi da inda take gudu ya faɗa shi. Abu da dama ke gudu, ita ba ta yi ba ne dan ya je gidan Fir'auna ba, ta sanin zai je gidan Fir'auna ba. Ita dai ta sa shi cikin ruwa ta je wani wuri dai Allah kai shi can inda za a adana shi, amma ba ta taɓa sanin zai faɗa can ba, sai gashi ya faɗa inda ba a zato. In ka da na tuji har ta kusa ta bayyana da shi, ka gane ko? Ta je ta ce ɗanta ne, bi annahu ibnaha, ta ce ɗanta ne, laula an rabaɗana ala qalbiha. Allah ce bai mun yi ɗauri a bisa zuciyarta bi sabari da haƙuri, sakan na muka natsar da zuciyarta da ta kuna dan ta zama minal mu'minin, daga mu'minai al musaddiqina, masu gaskatawa bi wa'adillahi, da alƙawalin da Allah ya mata. Dama an ce in ta haƙuri Allah zai maido mata da shi ƙwarai da gaske. Ta kusa ta ce ɗanta ne.
وقالت لأخته قصيه فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون.
Wa qalat li ukhtihi, ta ce ma uwarsa, ana ce da ita Maryam a wani zance, a wani kawalin kuma ana ce da ita Kulsumu, amma zancen Kulsumu shine mafi ƙarfi. Ita ƴan uwa Annabi Musa ce, ma'ana ya ce ga Annabi Musa, ta ce ma ƴan uwa ce Maryam, kusihi, bibiya shi, je ki biyo, na ji an ce an cince shi fada, ya fada gidan sarki, ittabi'i asarahu, bibi sawun shi ta ta'alimi habarahu, haki san labarin shi, haki binciko labarin shi. Wa basurat, da ta je sai ta tadda shi gidan Fir'auna, ita wannan ƴan uwa tashi ta bi ta bi ta bi, sai ta ji an ce ai ku ga ya can gidan Fir'auna. Ka san dama an kallo a tare, ita ma sai ta shiga daga cikin yan kallo, ita uwar. Ita ya shi ce, amma sai ta tsaya daga nesa tana kallon me za a yi, ya za a yi. Nan ta zo ta gaya ma mahaifiyarta wannan ɗan an cinte kuma ga abin da shin yankawa za a yi ko wani abu za a yi. Ka gane ko? Fa basurat bihi, sai ta riƙa lura da shi an junubin, daga can nesa, min makanin ba'id, daga wuri manisanci, ikhtilasa, tana mai sata kallo, ma'ana tana ɗan dibawa, tana saurare, tana kallo. Wa hum la yash'uruna, su ba su gane annaha ukhtuhu, ita ƴar uwarsa ce ba, wa innaha tarqubu, cewa dai ita tana sauraron abin da zai faru ne ga wannan yaron ƙanan nata. To da aka je can Asiya ta yi bakin dubara shi an ƙyale shi. To tun da jariri ne bai gama shan nono ba, ai kaga sai a yi ƙoƙarin a nemi wanda zai bashi nono kenan ko? Kuma ban nono a kuma kila lokacin su ba irin sayan madara ba ne da ake sayan madara da irin kayan da ake ba jarirai, ka gane ko? Da kila sai a dan abin gashi, amma dai ko da ma dai an san Laraba suna da al'adar ban nono. Hatta shi sayyidina Rasulullahi an san an bashi nono a wani gari ko Halimatu Sadiya ta bashi nono. To al'ada suna kiran mai ban nono, hususan gidan sarauta ba a renon yaro, dole in akwai hali to sai a samu mai bashi nono. Fir'auna ya rungume shi ƙwarai da gaske, ka gane ko? Yana ta kuka, ana ta neman wanda zai bashi nono. Allah ya sa mai son shi cikin rai, yana ta mai hidima, duk hankali ya dawo da Annabi Musa. Duka baki da magana yanka duk ya ta kare. Aikin Allah na ta aikinsa. Wa haramna alaihi marabi'a.
وحرمنا عليه المراضع من قبل فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون.
Wa haramna alaihi marabi'a, muka haramta masa shan masu ban nono min qabli, kamin mahaifiyarsa. Ka gane ko? Aka yi ta kiran mata wanda duk aka san za ta ba da nono sai a kira ta. Da Allah jariri ne, a kira wancan, a kira wancan. Duk da Annabi Musa an gwada mashi nonon wancan sai ya ki ansa, yana kuka.
Ita kuma wannan mata an ce kwana 8 ana fama a kawo wannan mata, a kawo wannan mata, a kawo wannan mata. Ita kuma wannan ta uwa Annabi Musa daga nesa sai ta ce faqalat ukhtu, sai uwarsa ta ce hal adullukum, yanzu mana shirye da ku ba ala ahli baitin, zuwa wasu ma'abuta wani gida, lamar hanuhun alaihi, ya ta ga tausayin shi gare shi, ya ita suna tausan shi kuma Fir'auna hankalin shi ya kwanciya kwana 8 hankalin shi bai kwanta ba, ana neman da zai ba Annabi Musa nono, ya kafu nuna hulahu, ya su rene shi gare ku bil rabai, su ba shi nono wa gairi da waninsa, wa hum lahu nasihuna, kuma masu nasiha ga jariri. Lamirin nasihuna, lamirin yana kuma ga jaririn ne. To fassara lamirin lahu, an fassara lamirin lahu bil maliki da sarki, jawabin lahu, jawabi ne gare su kawai ba sai aka ansa musu. Faja'at bi ummi, sai ta zo da mahaifiyarsa, fa qabila sadaiha, ya anshi nonanta, wa ajabatu, ta ansa musu ala qabul an qabulihi, za ta anshe shi. Da suka ce mata da ta zo ana kawo, sai ta ce to je ta zo da ita. Da ta zo da ita, yana zowa sai Annabi Musa ya karɓi nonon uwa, ya kama ansa, ya ansa, ya kama sha. Sai aka ce sai aka fama ya ce wannan matai a bincike ta, ta san inda wannan yaron yake, kuma kila ma uwar shi ce. Sai daga abin arziki kawai na zo ni daɗin nono gare ni, kowane yaro aka kawo nonon shi ko bai shan na kowa ya ci ya sha na, kuma kamshin jiki gare da na zo kowane yaro ne, kuma in ma haka ne ga yaron, sai ta kaka rigar ta za ta tashi aje musu ɗansu ga ɗanku nan, ka gane ko? Amma daga abin arziki kuma sai zargi ya taso. To ya kace a dawo da wai haƙuri, ya haƙuri, ka gane ko? Tana barazanar ga ɗansu nan ma su je su bashi nonon. Daga na zo kawai dama ni haka Allah ya yi. Kowane yaro aka kawo, kuma in ana so a kawo yaron a gani yadda za a shi nonon nan a gani. Za ka ce to da ai haƙuri, ya haƙuri, aka ba ta haƙuri, aka ce to zo ki bashi nono.
فقبل ثديها.
Sai an shi nonon ta.
وأجابته عن قبوله.
Ta ce to za ta ansa.
بأنها طيبة الريح طيبة اللبن.
Ita daɗin ƙamshi gare ta kuma daɗin nono gare ta.
فأذن لها في إرضائه.
Suka yi mata izini suka ce ta ba shi nono.
في بيتها.
Cikin gidanta.
فرجعت به كما قال تعالى.
Sai ta koma da shi kamar yadda Allah madaukakin sarki ce aka yi, za a yi mata gida, za a ba ta mahalli nan gidan, nan fada. Ta zanna ta riƙa renon yara. Sai ta ce a'a, ita dai an yarda ta tai da shi gidanta. Ka gane ko? Ta ce a'a, nan za ta zauna, ta ce ba ta zama nan wurin, sai dai ta koma da shi gida. Sai aka ce to an yarda ta koma da shi, to me za a riƙa ba ta? Aka yanka mata kuɗi masu yawa, aka riƙa ba ta, ta riƙa ba ɗan sarki nono. An gane ko? Kuma duk wani bafade, duk wani wanda ke wani hakimi ko wani wanda ke kusa da sarki sai dai kawo da gini aka yi mata. Za ta reni ɗan gidan Fir'auna. Sai ga alƙawalin inna raduhu ilayki ya dawo, wa ja'iluhu minal mursalin ya dawo. Da Allah malamai mu riƙa yadda da alƙawarin Allah in yi mana. Shi Allah alƙawarin shi tabbatacce ne. Duk abin da Allah ya ce to tabbatacce ne. Sai dai in ba je wurin da zai abin zai tabbata ba. Insha Allah, Allah cika mana alƙawarin sa. Kuma Allah ya taimake mu da cika alƙawarin sa. Inna raduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalin. Da yake cewa wa hum lahu ba'da an makasa. Da yake cewa fa qabila sadayaiha. Sai karɓi nan nan ta ya kama sha.
أي بعد أن مكث عندهم.
Bayan ya zanna wajensu.
8 أيام.
Kwana 8.
لا يقبل ثدي مرضعة أصلا.
Bai anshi wani nonon wata mace mai ban nono ba asala, ko ta kama bai, duk matar da aka kawo ko an sa bai.
قيل.
An ce.
إن هامان لما سمع قولها.
Innaha, ita wannan yayin da aka ji maganar ta.
إن هامان لما سمع قولها.
Inna Hamana, shi ya dai shi Hamana, lamma sami'a qawlaha, yayin da ya ji faɗarta ita wannan Kulsumu ko Maryam wadda take cewa hum lahu nasihuna.
قال.
Sai ya ce.
إنها لتعرفه.
Ya ce wannan yarinyar da ta ce aladullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihuna, su za su yi ma yarinyar nan nasiha. Sai Hamana ya ce, shi Hamana yana da basira, wani waziri ne, amma akwai fikira tare da shi. To an ce yana taɓa kisan nan wata mata mai kitso gidan Fir'auna, ta nemi wata mata da cikin matan Fir'auna.
Ya ce to sai ta ce, sai ta ga wata yarinya ce masu ɗan fari, ta ga wata yarinya cikin gida, sai ta ce da Allah a ba ta ita ta ba yaron ta. To shi bai Fir'auna za a ba ta ba yaron ta. Sai Hamana, sai Fir'auna ya kashe shi. Wai kuma wannan mata ta ce a ba da yari mai kitso, mai kitso daga kin zo kitso ki ce a baki da nan gidan ki ba ɗanki. Wai mi ta taka ma ta yi wannan magana? Magana ko? Wai ana ma shawara shin kashe ta za a yi? Ai irin wayan ya isa. Daga kin zo kitso kawai ki ce a baki yarinya gida, ki ce a baki wai ki ba ɗanki. Sai Hamana ya ce a tsaya a yi tunani kan wannan magana. Ba yin ta ba ne. Dibi ɗayan nan gidan ta ce a bata wai ta ba ɗanta, to ba yin ta ba ne. Sai Hamana ya ce a diba inda take zaune. Shi Hamana ya ce to sai aka, kamar yanzu sai aka tona, da aka tona sai aka samu ashe inda take zaune bisa baramin zinari ne. Haba, ta ce wannan ebe ce ta ebe ta. Wai fawa wannan zinaren shi yau siriyani a cikin jikinta, wannan kuɗin da take zanne bisa su. To shi ne ya jaza har ya kawo cikin jikinta ya ce mata za ta aure ɗayan nan gida. An san dai ebe ba ta ebo ta, ta ce za ta aure nan gida, akwai magana. To shi Hamana sai ce a tona wurin. Da aka tona sai aka ga alama akwai zinari. Ta ce ba laifin ta ba ne, shi laifin kuɗin ne. Kuɗi in mutum na da su komai sai yana iya. Ƙwarai da gaske.
نعم.
Ita ba ta san ma kuɗin na nan ba. To shi Hamana yana da fikira sosai. Fir'auna ya yi amfani da shi. Shi ma ya yi amfani da Fir'auna ko?
قال إنها لتعرفه وأهله.
Ya ce wannan matai, wannan wadda ta ce ta san a kawo shi, wa hum lahu nasihuna, to ta san shi, ta san mutanen shi.
فخذوها.
Ku kama ta.
وحبسوها.
A ɗaure ta.
حتى تخبر بحاله.
Har sai ta ba mu labari da halin wannan da ta ce wa hum lahu nasihuna.
فقالت.
Sai ta ce,
إنما أردت.
Wa hum lahu nasihuna. Ai lamirin da nake nufin wa hum lahu nasihuna ba ina nufin wai suna nasiha ga jaririn ba.
أي للملك ناصحون.
Lamirin yana komawa ne ga sarki. A'a, masoyan sarki ne kullum, shi dai sarki bai san da su ba ne, amma masu ƙaunar sarkin ne. Nasiha suke ga Fir'auna.
فأمرها فرعون.
Sai ka iya fadanci. Wannan ita fara baka zama sai ka iya fadanci. Shugaba ma in baka iya fadanci ba, baka zama da shi.
نعم.
In ya ɗauko abu ka ce bari ne, ko nasiha za ka yi sai ka bi a hankali ka yi nasiha.
فأمرها فرعون.
Sai Fir'auna ya yi horo da ita.
بأن تأتي بمن يقتله.
Ta zo to da wanda ta ce din ya kafu nuna hulakum din, to ta zo da shi.
فأتت بأم موسى.
Sai ta zo da mahaifiyar Annabi Musa.
وهو على يد فرعون يبكي.
Yana hannun Fir'auna, Fir'auna na ta riga shi yana kuka.
طالبا للرضاع.
Bai san abin da zai faru nan gaba ba. Ɗaliba yana mai nema lilar ra'i gaban nono.
وهو يحلله.
Shi Fir'auna na rirriga shi.
شفقة عليه.
Yana tausan Annabi Musa.
فلما وجد ريحها.
Yayin da ya ji kamshin mahaifiyar shi.
استأنس.
Sai ya shiru.
والتقم ثديها.
Ya sha nonon ta, ya sha nonon ta, ya kama ya sha cikin bakin shi, ya rumshe shi.
فقال لها: من أنت منه؟
Sai Fir'auna ya ce, wai ya kuke da shi ne?
فقد أبى كل ثدي إلا ثديك.
Ya ƙi kowane nono sai nonon ke kama. Ya kuke da shi ne?
فقالت: إني امرأة طيبة الريح.
Sai ta ce, Ni mace ce mai daɗin ƙamshi.
طيبة اللبن.
Mai daɗin nono.
لا أكاد أوتي بصبي إلا قبلني.
Ba a taɓa zowa da wani yaro ba sai ya anshi nono na.
فدفعه إليها.
Sai Fir'auna ya ba da Annabi Musa gare ta.
وقال لها: أقيمي عندنا.
Ya ce mata, Lirraba'i.
نعم.
Wannan yaron ba mu so ya mu nisa. Ba mu so a hita da shi daga gida. Ki zauna nan, za mu ba ki muhalli ki zauna, mu riƙa ba shi nono nan gaban mu.
فقالت: لا أقدر على فراق بيتي.
Sai ta ce, Ni fa ban da iko in baro gidana.
فإن رضيتم.
In kun yadda.
أرضعته في بيتي.
In ba shi nono a nan gidana.
وإلا.
In ko ba haka ba.
فلا حاجة لي فيه.
To ba ni da buƙata, ga ɗan ku nan, ku je ku yi ta ba shi nono.
وأظهرت الزهد فيه.
Ta nuna gudu ma, ta ce gashi nan, gashi nan, ta kakkaɓe zanen ta za ta tashi.
نفيا للتهمة عنها.
Saboda ta kore tuhuma gare ta, dama an ce na kika san shi.
Ya aka ya aka ce to ga abun kwanan ku tsaya ku bashi nono. Aka bi ta ana ta gama ta da Allah, da Allah ki dawo ba komai.
فرضوا بذلك.
Sai suka yarda da wannan.
فرجعت به إلى بيتها.
Sai ta koma da shi zuwa gidanta.
من يومها.
Wannan ranar.
ولم يبق أحد من آل فرعون إلا أهدى إليها.
Ba a samu wani ba daga cikin jama'a gidan Fir'auna sai ya ba da kyauta gare ta.
وأتحفها بالذهب والجواهر.
Aka yi mata ado, aka yi mata tsaraba da zinarori da jawharori. Ta koma da shi gida, ga ta koma kuma ga riba an samu. Alƙawarin Allah ya cika ƙwarai da gaske. Farajadna
فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Allah ya ce farajadnahu ila ummi, sai muka maido Annabi Musa zuwa mahaifiyarsa, kai ta karra ainuha, dan idan ta yi daɗi, dan ta samu jin daɗi ƙwarai ko bil ka'ihi da haɗuwa da shi. Wala ta hazana, kada ta damu, kada ta shiga cikin bakin ciki hina izin yayin nan. Wali ta alama, kuma dan ta tabbatar anna wa'adallahi, dama ta sani anna wa'adallahi, alƙawalin Allah da ya ce bi raddihi ilaiha, ya ce zai maido shi wurinta, ta san haƙon gaskiya ne. Walakin na kasarau, amma yawancin mutane la ya'lamuna, ba sani ba bi hadal wa'adi, da wannan alƙawalin. Wala bi anna hadhihi ukhtuhu, kuma ba san wannan matai ba san ƴar uwar shi bace. Wa hadhihi ummuhu, kuma ba san wannan ma uwar shi bace. Eh, kuma ba san dama mata alƙawari ce za a maido shi ba. Ba ma kasa inda wannan Annabi Musa ya zauna wajen mahaifiyarsa ila an faɗa matu har sai da ta yaye shi. Wa ajara Usurata, aka yanka mata ladarta, ga kuɗi ana bata na shayar da shi, ga kuma ɗanta an maido mata, kuma ga arziki ya same ta, ga tsaraba ta dawo da ita, ga ta dawo haji haji, kuma ta zo ta reni ɗan sai da ta yaye, sai ta koma mata ta maida shi.
وأجرى عليها.
Da kulle yawmin dinar, aka ce kowace rana za a bata dinari.
وأخذتها.
Ta anshi wannan ladan.
لأنها مال حربي.
Mala harbi. Domin dukiya ce ta abokin gaba, dama Fir'auna maƙiyinsu ne, kafiri ne.
فأتت به فرعون.
Ta zo bayan ta yaye shi, sai ta zo da shi wajen Fir'auna.
فتربى عنده.
Ya reni, ya tashi nan wurin Fir'auna.
كما قال تعالى.
Kamar yadda Allah ya gaya mana.
حكاية عنه في سورة الشعراء.
Yana ba mu labari da shi cikin suratul Shu'ara, yana cewa alam nurabbika fina walida. Da Annabi Musa bayan yanzu nan gaba kaɗan za a gaya mana, da ya tasa yana sa riguna ma na Fir'auna yake sawa. Sai ya ɗibi zaɓaɓɓen doki wanda Fir'auna ke ji da shi sai ya hau. Ana ce kawai da an tashi a ce Musa bin Fir'auna. Ka gane ko? Musa dan Fir'auna ya hau abin hawan shi, yana mulki, ana ganin ma kamar shi ne magaji. To ashe mahalaki ne. Wanda zai tafiyar da shi duk wani abu bai dame shi ba. Tun yana yaro shi Fir'auna ta ganin alamu kullum dai yana sa ido, shi haka ne bai kwanta da shi ba. Kullum yana ganin ana ta kallon kallo shi da shi. To lokacin da ya tafi shekara kamar nawa ya je wurin Annabi Shu'aibu, kamar da za a yi bayani nan gaba. To da ya dawo sai Fir'auna ya ɗibi ya ce mai alam nurabbika fina walida, wai yanzu ba kai ne muka rena kana yaro ba, wala bista fi min umur, ka zauna shekaru masu yawa nan wurin mu, wa fa'alta fa'ala ta kallati fa'alta, kai ne ka aikata aika aikata da ka aikata ka gudu, kuma shi ne kana yanzu kuma ka zama annabi.
ولبثت فينا من عمرك سنين.
Wai shi mamaki yake, wai yaron da ya tashi nan gaban mu kuma ya wasu abubuwa da kashe ya kishin kai ya gudu ya ba mu, wai shi ne kuma yanzu ya dawo shi ne annabi. Ka gane ko? Wa fa'alta fa'ala ta kallati fa'alta wa anta min al-kafirin. Wai Fir'auna ke cewa Musa kafiri. Shi ne Shehu yake cewa wai in an ce ma masu la ilaha illallah kafirai, ka gane ko? Ya ce Fir'auna ma haka ya ce ma Annabi Musa. Ka gane ko? Kai da ke la ilaha illallah 300 kullum, amma sai a ce ma mushriki kafiri. Ce Allahu akbar, haka ma Fir'auna ya ce ma Annabi Musa. Wa fa'alta fa'alta kallati fa'alta wa anta min al-kafirin. Yace qala fa'altu ha'iza wa ana min ad-dallin fa farartu minkum lama khiftukum fa wahaba li rabbi hukman waja'alani min al-mursalin. Wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abata da wannan dan kace kare ne kai da ka gallaza wa bani Isra'ila kana ta masa abin da kake masa haka ce kare ne ƴan uwana irin abin da kai masa nan ni kai mana abu.
Ni ɗaya har sai ka riƙa cewa wai kai mani, kai mani, kai mani, dan uwana da kake ta yi mawa. Tilka ni'matun tamunnuha alai an ai kai ne ka bautar bani Isra'ila, dan ka bautar da bani Isra'ila ni kai mana alheri ni ɗaya, menene kai mana? Ai wani abin kirki kai mana ba. Saboda haka shine Allah ke cewa alam nulabbika fina walida wa labista fina min umrika sinina falamma balaga ashuddahu.
نعم. ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين.
Falamma balaga ashuddahu, yayin da Annabi Musa ya kai ƙarfin sa, uku salasuna sanata, shine shekara 30, aw salasa aw salasa, ko shekara 33, wastawa ya daidaita, balaga 40 sanata, atainahu, sai muka ba Annabi Musa hukuma, hikima, hukunci, wa ilman, da ilm, da fiqh fi dini, cikin fahimta addini, qabla an yub'asa nabiyyan, kamin a aiko shi ma ya zama annabi. Da sai aka yi ta ganin alamomin cewa dai nan gaba akwai magana tare da wannan. Ƙwarai da gaske, dan tun can aka samu abubuwa duka baki ɗaya ana jarabawa da har Fir'auna ya ce ma Asiya, wannan yaron dai ni alamun da nake gani dai kila shi din ne ƙwarai da gaske. Wa kazalika kama da zainahu, kamar yadda muka saka ma Annabi Musa da jazil musinina li anfusihim, muke saka wa dukkan mutanen da suka kyautata li anfusihim ga kawunan su. To ana nan dai yana tashi, yana shiga, yana fita, yana hawan abin da yake hawa na Fir'auna, amma duk da haka yana ƙalubalantar wasu abubuwa da ke faruwa a gidan Fir'auna. Ana zalunci mutane. To duk sanda ya ga za a zalunci Isra'ili, to sai ya magana. Su ma'aikatan Fir'auna a suna jin haushin shi. Da ya ga an zo za a matsa ma wani daga cikin mutanensa bani Isra'ila, sai Annabi Musa ya riƙa magana, yana musu faɗa su ban matsa musu. Tun sannan ya riƙa nema musu yancin su. Kwarai. To a wada halal Madinati.
نعم. ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان هذا من شيعته وهذا من عدوه فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضي عليه قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين.
Annabi Musa mahaifiyar shi ta maido shi gida, ya dawo yana ta hawan abubuwan abin hawan Fir'auna, yana sa rigunan shi, yau sai a ga riga wuyan Fir'auna, gobe sai a ganta wuyan Annabi Musa, yana hawan abin hawan shi. To sai ran nan dai cikin yana fita yana shiga, wata ya shigo cikin gari, wanda halal Madina ya shigo, Musa ya shigo garin Madina Fir'auna, garin Fir'auna, ko Minfa, ana ce da shi Minfa, ba da an gaba an muddata, bayan ya yi tafiya ya je wani wuri lokaci mai tsawo, alali daga balatin, sannan mutane suna cikin rafkana. An ce wasu su ce bayan isha'i ne, wasu su ce bayan la'asar ne, wasu su ce da sahe ne, wasu su ce magana dai shi wanda Suyuti ya faɗa ya ce wata wakati ƙailula ce, lokacin baccin rana, in rana ta yi tsaka za ka ga ƙafafuwa sun ɗaɗɗauka haka saboda rana ta darje ƙwarai. To lokacin fa waje da fiha rajulaini, sai ya samu wasu mutum biyu ya ƙatatilani, suna faɗa tsakaninsu. Haza min shi'atihi, wannan ɓangaren jama'a shi ne, Isra'ili ne, cikin bani Isra'ila yake. Wa haza min aduwihi, wannan ko ɓangaren makiyansa ne, Fir'auna kibdi ne. Yaskhirul Isra'ili, shi wannan baƙibɗan yana so ya sa wannan Isra'ilin liya hamila haɗaba, dan ya ɗauki ice ila maɗabahi Fir'auna, ya kai wajen da ake dafa wa Fir'auna abinci. An sari ice, ya zo na ce, zo ka ɗauka ka kai gidan sarki. Shi kuma yana cewa ban kaiwa. Ana ta rigima. Ya zo ya kai, yana cewa shi bai kaiwa. To ya zo sai fastagasa alladhi min shi'ati. Sai wannan Isra'ili din wanda ke wajen Annabi Musa ya nemi taimako alal ladhi min aduwi, bisa wannan makiyin shi, ya ce Musa, Musa, gashi nan ya zo ya matsa man sai na ɗauki ice na tafi, ni ko akwai abin da za ni, gashi gashi gashi. Fa qala lahu Musa, sai Musa ya ce mai Ya ce rabi da shi ya ba sai ka matsa mai ba, bai ɗauka icen, saka shi ya tafi.
ألق سبيله. فقيل إنه قال لموسى
An ce sai shi wannan baƙibɗan ya ce
لقد هممت أن أحمله عليك.
alaika. To in ka ce shi ya tafi, to kai sai ka ɗauki icen ka kai. Ya ce ma Annabi Musa, to in ku habba baka bar shi ya ɗauka ba, kai sai ka ɗauka ka kai.
نعم.
Fa wa kazahu Musa, sai Annabi Musa ya mare shi.
أي ضربه.
Ya mare shi bi jam'i kafi, da dukkan tafin shi.
وكان شديد القوة.
Annabi Musa ya zama mai tsananin ƙarfi.
والبطش.
Ya zama mai tsananin riko. Kai shi an ce shi ba wasa. Har ya kashe da mari kawai sai faɗi. Shi mutu. Mari ɗaya sai lahira. Fakari alai. Kawai sai Allah ya ashirin shi. Ya talau. Wala ya kun kasa da katali bai zan kuma yin kashe shi ba. Kawai mari ne da tsananin ƙarfi, kawai mari ɗaya sai gashi ya mutu lahira. Wada fana sai ya riƙe shi ɗin ramli cikin rere. Annabi Musa ce kana haza, ya ce kaga wannan kisan da ne kuma sannan shi ba ko kisa ko manzo Allah sallallahu alaihi lokacin da sai da shekara 13 a Makka, sannan aka hal ya zo Madina kuma ya samu shekaru, sannan aka bashi damar ya yaki. Ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina wa ghaliz alaihim uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir alladhina ukhrijuu min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah.
نعم.
Wannan shine aka manzo Allah izini. Sahabbai suna ce ayyaki ayyaki. To abin da yasa Annabi Musa ya damu ba wai ya kashe shi ba, a'a, bai samu izinin yaƙi ba daga halaran Allah. Sai ka samu izini sannan in kai kisa sannan ba damuwa. To amma bai samu izini ba, to shi yasa ya damu. Fa qala hadha min amali shaytan, Annabi Musa ya ce wannan aikin shaytan ne. Hayyaja gadabi, shi ya motsa hushina, innahu aduwwu, shi shaytan makiyi ne libin adama ga dan adam, mudillu mai batarwa ne lahu gare shi, mubinin mabayyanin bata. Wannan kisan wanda Annabi Musa ya yi shi ne fa Allah ya ce ya gafarta mai, amma dai kullum yana maganarsa, kullum maganarsa yake, har sai an je lahira. Radda za a taho wurin shi wurin neman ceto, a je wurin Nuhu, a je wurin Adamu, a je wurin Nuhu, a je wurin Ibrahim, daga ƙarshe a taho wurin Annabi Musa. Abinda Annabi Musa zai ce shi ya taɓa kisan kai, shi bai musa abin da za a yi da shi ba. To saboda haka su an ce su mutanen kirki kullum sun yi wani abu wanda yake na ɗan kamar suna ganin kuskure ne, to suna ta magana shi har dai ranar kiyama sai ya ga yadda aka yi sannan zai da wannan kisa. Kuma ka ga maki ne ya kashe, amma kuma yana damu shi, yana damu shi. A da yake cewa da halal Madinati ala hini gablatin min ahliha, shine yake cewa qatu qailulati. Kila aka ce bainal magharibi wal isha'i, tsakanin magariba ne da isha'i. Wa sababu dukhulihil Madina, saboda dalilin shigo shi garin fi zalika lokaci, cikin wannan lokaci.
أن موسى كان يسمى ابن فرعون.
Cewa dai Musa Ana ce mai ɗan Fir'auna.
وكان يركب مراكبه.
Ya zama yana hawan abin hawan Fir'auna.
ويلبس لباسه.
Yana ɗaura kayan gidan Fir'auna.
فركب فرعون يوما.
Sai Fir'auna ya hau shi ma wata rana.
وكان موسى غائبا.
Musa baya nan, sai Fir'auna zai yi tafiya irin tafiyar da yake wurare, tafiyar shi ta mai mulki.
فلما قدم.
Yayin da ya dawo.
قيل له.
Ya tambaya ya ce ina mai gida? Aka ce inna Fir'auna, shi Fir'auna kadara kiba, ya hau ya tafi ga inda ya tafi.
فركب موسى في أثره.
Shi ma Musa sai ya hau cikin sawun Fir'auna ya bi shi.
فأدركه المكيل.
Maƙilu. Sai ƙailula shine lokacin rana ya same shi.
في أرض منفى.
Cikin garin Yunfa.
فدخلها.
Sai ya shiga cikin wannan garin.
وليس في طرقها أحد.
Sannan mutane ba su bisa hanya, ma'ana kowa ya shiga gida ya huta. In rana ta yi ko dare, kusan da rana ke ƙwarai, akwai rana ƙwarai, mutane da yawa suna zama gidajen suna hutawa lokacin kailula. Da yake cewa ya ɗauki icce ya kai can madafar bukana da ba su li Fir'auna. Shi mai mutuna a mai abincin Fir'auna ne za a ɗauki icce a kai inda ake yi masa Fir'auna dafa mashi abinci. Wa arada an yi sakhira Isra'ila ya hamil hadaba, yana nufin wannan Isra'ilin ya ɗauki icce ya kai wajen shi. Da yadda yake cewa da ya fa wa kazabu sai fa kadai alai walan yakun qasda qatlihi, bai ni kashe ba, ni ya kashe shi ba. Jawaban ma yuqalu, jawabi ne kan abin da ake faɗa. Kai fa tajarra'a, ya Annabi Musa zai yi ƙarfin zuciya ala
على قتل القبطي.
ya kashe wannan kibdi.
وحاصل إيضاح الجواب.
To wai yadda dai tabbataccen bayanin jawabi yake.
أن قتله.
Wai kisan da Annabi Musa ya masa.
كان خطأ.
Ya zama kishi ne na kuskure, kuma dama akwai amdu, akwai hadau, akwai shibhul amdi. Duk dai cikin masu fiqh sun yi bayanin kisa duk ana da cikin zaman fiqh.
وقد قالوا.
Hakika ana cewa.
قتله.
Kashe shi.
من باب دفع السائل.
Yana daga ija mai tumbe. Mutum ya taso ma yana ne kashe ka, to kai in ka kashe shi ba ka da komai ko ran Allah. Yanzu haka duk mutumin da ya taso yana neman rayuwar mutum, ko ya taso yana neman dukiyar mutum, ko ya taso yana neman iyalin mutum, to dan mutum kuma ya taho da makami, to kai in ka kashe ko a cikin shari'a muna ta addinin musulunci ba wani akan ka. Duk mutumin da ya taso yana nufin kashe ka, kai dan ka kashe shi ba wani baka wani laifi wurin Allah ba.
وهو واجب.
Wannan wajibi ne.
والاستغفار.
Wai neman gafara da yake kullum yana cewa ya kashe kai, ya kashe kai.
من باب حسنات الأبرار.
Yana daga babin nan na kyakkyawan aikan mutanen kirki.
سيئات المقربين.
Shine mummunan aiki na muƙarrabai. Su muƙarrabuna. Su mutanen gama gari in suka yi abin da suke zaton za a ba su lada, a yau ne in mun sai lada Allah zai ba mu. To muƙarrabuna makusanta in sun yi, to su istighfari suke su ce sun yi kuskure. Amma da kai kake zaton za a baka lada, kai yanzu dan ka kashe wanda ke zaluntar mutane yana ta sa suna abu, ai kaga neman lada za ka riƙe wurin Allah. To shi a nan ma Annabi Musa sai riƙa neman Allah ya mai gafara ma.
نعم. الله أكبر. نعم.
Yake cewa inni zalamtu nafsi fa qala lahu Musa, Musa ya ce mai mu je dai mu je.
نعم. قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم.
Yace rabbi ya Ubangiji inni zalamtu nafsi, ni za zalunci kaina bi qatlihi da kashe wannan mutumi, fa gafirli Allah kai mana gafara. Fa gafara lahu, sai Allah ya mashi gafara. Innahu huwa, domin shi Ubangiji ya zama al-gafuru mai gafara ne, ar-rahim wanda yake mai rahama, al-muttasifu bihima wanda ya sifantu da su. Dama can sifar shi gafara, sifar shi rahama, azala tun can farko wa abada da har abada. Dan akwai hadisi ma na manzon Allah sallama da yake cewa da mutane sun taru su ƙi laifin, saboda shi Allah gafurur rahimu ne, to da sai ya shahe su ya kawo su mutane wanda za su riƙa neman gafara riƙa gafarta musu, dan shi gafuru ne rahim. Da aka taru ma masu neman gafara, to da shi kenan sai a shahe mutane a dawo da masu ɗan yin kuskure suna neman gafara. Ba shi aka riƙa kuskuren ba, amma dai shi Allah gafurur ne rahim, ana so a riƙa roƙon shi gafara kuma a riƙa roƙon shi rahama. To za mu kwana gafurur rahim, da fatan Allah shi mana gafara, ya mana rahama. Mun shiga cikin karatun yana da tsawo, sai mun ja wasu kisoshi masu tsawo ƙwarai da gaske. Amma dai kullum shi Annabi Musa bai gushe ba na neman, kullum yana neman gafara. Gashi ma har shi Fir'auna ma yana tuna mai wa fa'alta fa'alata allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Ko manzo Allah sallama yana cewa shi mu kullum yana kallon zunubin shi kamar doki zai faɗo mashi. Shi kullum duk aikin da ya na zunubi, to kullum kallon shi yake, yana kallon kamar wani babban duki ne zai faɗo mashi. Shi ko munafiki yana kallon laifukan zunubinsa kamar kuda da ya ɗan haushi kuma tashi za yi. Saboda haka so ake kullum ka riƙa hangen laifukanka, ba aikin kirkin ka za ka riƙa samun kallo ba kullum. Ina fata Allah mana gafara. Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala
Salati goma goma ga annabi.
Da Fatiha da Salatul Fati da Ayatul Kursi. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya da alfarma wannan wata. Allah ya biya ma kowa bukatocin shi na alkhairi. Allah ya karɓi ibadunmu, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.